أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، اللهم صل على محمد وعلى بيت الطيبين الطاهرين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mun dai sake dawowa a ci gaba da program ɗinmu na tarihi. Kuma dai kamar yadda muka saba, muna fata za a karɓa da haƙuri. Sannan kuma kamar yadda aka sani, tarihi yana da mahanga mahanga daban-daban. Muka ce za mu yi a mahangan Ahlul Bait alaihi salam. Saboda za a ji wasu abubuwan da kila ba a jin su a can baya, ko kuma za a ji su amma bayan da suke ba, an taɓa jin su amma bayan da suke ba, saboda kasantuwan kamar da muka ce masu gida su suka san me ke cikin gidansu. So za su yi su ba da labari, sai mutum ya ji to shi ba haka ya sani ba, ko ba to ba yana nufin kuma ya canza shi daga tarihi ba ko ya tada shi daga tarihi. To ala ayi halin, shi wannan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, tarihi ya nuna, musamman ma wanda yake mashahuri tsakanin malaman imamiyya. Aka ce malaman imamiyya su ne waɗanda ke koyi da gidan annabi, kuma suna bin madrasa ko makaranta ta imama, wadda manzo Allah ya ce al'a'immatu min ba'di ithna ashara, imamai bayana 12 ne. To waɗanda suke riko da wannan koyarwar ta manzon Allah da wannan imaman guda 12, to su ake ce ma imamiyya. Akan ce masu shi'a, shi'a imamiyya, wato magoya baya. Shi'a, kalman shi'a shi magoya baya yake nufi, magoya baya ko jama'a. To waɗannan magoya baya wanda suke itikadi da wannan hadisi na manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda suke riko da wannan hadisi na manzan Allah cewa al'a'immatu min ba'di ithna ashara ko al-khulafa'u min ba'di ithna ashara. Saboda ka sai zamana su ne imamiyya. Ka ce imamiyya kawai an wuce, to su ake nufi. In ka ce shi'a imamiyya, su ake nufi. Ko ce shi'a ja'fariya, to dai har wayo su ake nufi, saboda Imamu Ja'far Sadiq ciki ɗaya daga cikin a'imma din alaihi salam, wanda a lokacin sa ne karantarwa gidan Ahlul Bait ta kai kololuwanta, almajirai suka yawaita, aka samu bunƙasan ilimin gidan annabi, sai aka danganta makarantar zuwa gare shi, sai ana cewa ja'fariya, kamar yadda akan ce malikiya, kasantuwan ilmumukan an samu daga Malik ne, ko fatawoyi an samu daga Malik ne, ko shafi'iyya daga Shafi'i. To haka akan ce ja'fariya, shi'a ja'fariya ko imamiyya. Wannan dai kamar ɗan ƙarin haske ne. To abin da yake mashahuri sananne wanda kowa ya fi sani a cikin wa'annan malamai, an haifi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ranar 17 ga watan wato ainihin Rabiul Awwal, 17. Wannan shine mashhuri. Wato kaga akwai zancen da kila ba mashahuri bane kuma a cikin dai wannan makaranta din. Majalisi, babban malami Allama Majalisi, wanda yake da littafi na Biharul Anwar, wanda kuma ya sama wanda ya sama da juz'i 100. Juz'i, an ce juz'i kamar haka, wannan juz'i ɗaya kenan. To irin wannan guda 100 har da 10 ya rubuta Biharul Anwar. To shi daga cikin abin da yake cewa ijma'i ma ne, don akwai bambanci tsakanin mashhuri da ijma'i da ittifaki. Idan aka ce ittifaki, waɗansu ne kila suka haɗu suka yarda da haka. Idan an ce ijma'i kuma, kowa ba wanda ya fita daga ciki, kowa yana ciki. Ko an ce mashhuri, waɗanda suka fi yawa ko wanda suka fi rinjaye, kamar ka ce misali 90%, wanda a ce masa mashhuri. In aka ce kuma ittifaki, tayewa wasu ɗaiɗaiku ne mashahurai suka haɗu akan haka abun yake. In aka ce kuma wato ainihin mashhuri, wanda mutane suka fi sani, mafi yawan mutane suka fi sani, an gane ai. Ijma'i wanda kowa da kowa ya haɗu cewa ai ba wani gefe, duk an haɗu an yadda haka nan ne. To shi ya ce akwai ma ijma'i akan wannan, wato tsakanin malaman imamiyya. Wa zakara akthar ulama sunna athani ashara min ash-shahr al-madhkur. Amma makarantan ahlus sunnati wal jama'a suna cewa 12 ga wata ne, 12 ga wata ne. Kuma wasu daga cikin malaman imamiyya din su ma sun tafi akan wannan mahanga din, kaman a Shehul Kulaini mai littafin Kafi a cikin wannan wato ainihin babi din, da ma wasu manya-manyan malamai na malaman Shi'a. Wato kenan kaga Duk shi yasa ce mashhur, akwai muqabilul mashhur wanda su kuma yan kaɗan ne, amma su kuma ga su suka ce 12 ga wata ne, wanda kuma in ka dawo cikin sunna shi kuma shine mashhuri kuma. Su kuma a ɓangaren sunna shine 12 ga wata shine mashhuri, kamar da 17 ga wata. Shi yasa Imamu Khomeini, Allah ya ƙara masa rahama da yarda, sai ya ce to daga 12 ga wata zuwa 17 ga wata sunansa makon haɗin kai. Sai za a gayyato kowane malamai daga kowace fahimta, Shafi'iya kake, Malikiya kake, abin nan, Kadiriya kake, Tijaniya kake, duk a zo a haɗu, kowa ya bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta mahangansa da abin da ya fahimta. Taro ne gagarumi wanda yanzu ya gama duniya ana yi. A nan alhamdulillahi malamin mu a Sheikh Zakzaky hafizahullah ya asasa wannan sama da shekara 10 ana yin wannan. Yanzu za ka ga cewa duk shekara akan gayyato malamai daga kowane ɓangare, yanzu ma har da ma kaman Kiristoci akan ce su zo su ma su tofa albarkacin bakin su, su yi bayani akan abin da suka sani dangane da wato ainihin matsayin wannan wato ainihin addini na musulunci da matsayin wannan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama bisa ga wato ainihin ilimin da suke da shi ko wani mai kama da haka, ko dai su tofa albarkacin bakin su alal aqal, saboda dai a samu kusantar juna. Sai aka ce masa makon haɗin kai. Makon haɗin kai ba yana nufin in an haɗu ba ɗan Tijjaniya ya koma ɗan Shi'a, ko ɗan Shi'a ya koma ɗan Tijjaniya, ko ɗan Ƙadiriya ya koma Shi'a, ko ɗan Shi'a ya koma Ƙadiriya, ba shine ma'anan ba. Ko Kirista ya zama ya dawo ya canza addininsa, ba shine addini. An bar ma mutum zaɓin ƙashin kansa ne da hankalinsa da gamsuwarsa ya canza in yana buƙata. La ikraha fi din, ba a tirsasa. Ma'anan wannan, ma'anan shi haɗin kai shine kowa ya faɗi fahimtarsa, kowa ya ji fahimtar kowa, ta inda yake in ka tashi magana ka san cewa wane fahimtarsa kaza, ba ka shiga wannan area ɗin ba, ballantana ka ɓata masa rai ko ka soki abin da yake ko ka faɗi abin da ba daidai ba a dangane da nasa fahimta. Kai ma ka tashi ka faɗi fahimtanka, ita inda yake in ya tashi magana ya zo daidai nan zai kewaye maka, kai ma ba zai shigo, ballantana a samu rigima tsakanin musulmi. To sai zama kaman wato ya haɗa fahimtar, wato haɗuwan fahimtar musulmi shine ma'anan wannan, ko ba lura ba. Ala ayi halin, wannan dai ya riga ya zauna, makon haɗin kai ya riga ya zauna, cewa akan haɗu tsakanin masu fahimta daban-daban su zo kowa ya faɗi bayanansa, a yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tarihin rayuwarsa, gaskiyarsa, ranar haihuwansa, yaƙe-yaƙensa, jakadunsa, tasirinsa a cikin al'umma, alƙur'anin da ya zo mana da shi, abubuwa da yawa, mu'amalolinsa, ibadodinsa, adab nasa, komai. To wannan kenan. Haka kuma kamar yadda yake mashhuri cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi gab da alfijir zai keto. In alfijir ya keto zai zama wayuwar garin Juma'a, to Alhamis kenan wayuwar garin Juma'a.